Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayar da umarnin ɗaukar malaman makaranta guda 10,000 a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani wanda ya tsere daga gidan yarin Kuje na Abuja. Wasu 'yan bindiga sun kai wa jami'an tsaron soja hari a jihar Filato. Wani rikici ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da 'yan Ansaru a Kaduna. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Asabar 17 ga watan Zulhajji shekara ta 1443. Bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayar da izinin ɗaukar ƙwararrun malaman makaranta guda 10,000 a faɗin jihar. Gwamna El Rufa'i shi ne ya baiwa hukumar ilimin bai ɗaya ta KAD SUBEB a jihar izinin ɗaukar malaman. Shugaban hukumar Tijjani Abdullahi shi ne ya fitar da sanarwar amincewar hakan, inda ya ce hukumar tasu ta sanarwa da jami'ar KASU wanda za ta wanda inda ya ce hukumar tasu ta sanar da jami'ar KASU wanda ta kasance ta gwamnatin jihar da ta fara tsara yadda za ta samar da manhaja da za ta fitar da sanarwar ɗaukar malaman daga ranar 21 ga watan Yuli. Sanarwar ta ƙara da cewa kowanne malamin da za a ɗauka ya kasance yana da takardar karatun NCE ko kuma digiri a ɓangaren ilimi. Sanarwar ta ce daga lokacin da aka buɗe manhajar a ranar 21 ga watan Yuli za a kwashe tsawon sati 2 ana amfani da ita. A cewar sanarwar, bayan waɗanda suka tura bayanansu za a tantance su, sannan dukkan wanda ya samu nasara a tantancewar za a shirya musu jarrabawar gwaji a kwamfutoci a cibiyar Kaduna, Zaria da kuma Kafanchan. Sanarwar ta ci gaba da cewa dukkan wanda ya samu kashi 75% a jarrabawar gwaji zai je a tantance shi. Baya ga tantancewar, daga bisani gwamnatin jihar za ta gudanar da wata ganawa da su kafin ba su damar fara koyarwa. A yayin ganawar, dukkan wanda ya tsallake zai kawo takardun makarantarsa na asali da kwafinsu tare da bayar da kwafin takardun na ga hukumar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani mai suna Kamala Lawan Abubakar mai shekaru 33 wanda ya tsere daga gidan yarin Kuje a birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa shi ne ya bayyana hakan, ya ce an kama shi ne a wata maɓoya a unguwar Sale da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar. Kakakin ya bayyana cewa sun kama Kamala ne a lokacin da suke gudanar da wani bincike a cikin ƙaramar hukumar. SP Gambo Isa ya ƙara da cewa bayan kama shi ya bayyana musu cewa an kama shi ne an kai shi gidan yarin ne sakamakon kama shi da wani ganye wanda ake zargi na tabar wiwi ne. Gambo Isa ya ce da zarar sun kammala bincike a kansa za su miƙa shi ga hukumomin gidan yarin. Wani rikici ya ɓarke a tsakanin 'yan bindiga da ƙungiyar Ansaru a lokacin da 'yan bindigan suka kai wa 'yan ƙungiyar ta Ansaru hari a jihar Kaduna. Wasu da lamarin ya faru a kan idonsu sun bayyana cewa 'yan bindigan sun kai wa 'yan Ansaru harin ne a lokacin da 'yan Ansarun suke yi wa mutane da'awa a ƙauyen Damari, wanda hakan ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane guda biyu. Ishaq Usman Kafai, wanda ya kasance shugaba mai jagorantar ƙungiyar haɗin kan masarautar Birnin Gwari, ya bayyana wa manema labarai cewa da yawa sun karkashe junansu wanda ba a san adadinsu ba. Ya ce a yayin faɗan da 'yan ta'addan sun hallaka wasu leburori guda biyu.
Shugaban ya ƙara cewa musayar wutar da 'yan ta'addan ta haddasa ƙonewar wani asibiti mai zaman kansa da motoci biyu da kuma wani shago. Usman Kafai ya ce sun shafe awa ɗaya suna yin musayar wutar, inda 'yan Ansaru suka fatattaki 'yan bindigan. Bayan da 'yan ƙungiyar ta Ansaru suka samu galaba a kan mayaƙan, sun bayyana wa mazauna yankin cewa su mallaki makamai domin su kare kansu daga ɓata gari. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma wasu al'amura suke faruwa a yankunan ku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Wasu mahara a jihar Filato sun kai wa jami'an tsaron soja hari a ƙaramar hukumar Wasai ta jihar. Lamarin ya faru ne a yau Asabar a ƙauyen Ruzak Kamfani a cikin ƙaramar hukumar, bayan sun yi wa jami'an tsaron kwanton ɓauna a lokacin da suke gudanar da sintiri. Mai magana da yawun rundunar wanzar da zaman lafiya a jihar, Manjo Isiyaku Takwa, shi ne ya bayyana faruwar lamarin. Manjo Isiyaku ya kuma ƙaryata cewa an hallaka jami'in na soji ɗaya a yayin harin. Wani mazaunin garin Wasai, Abdullahi Usman, shi ne ya shaidawa wakilin Daily Trust cewa a yayin harin 'yan bindiga sun kashe soja guda ɗaya tare da jikkata ɗaya. Wasu mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun kai wa jami'an tsaron sojin hari ne a lokacin da suke tsaka da sintiri a kasuwar yankin. A yayin harin, jami'an tsaron sun fatattaki 'yan bindigan. Garin na Ruzak Kamfani na da nisan kilomita 100 daga hedkwatar ƙaramar hukumar ta Wasai. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Legas sun kama wasu 'yan ƙungiyar asiri daban-daban har guda takwas wanda suka kai wa jerin gwanon motocin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jihar Legas. Wanda jami'an tsaron suka cafke sun amsa laifin da suka aikata, inda suka ce an biya su kuɗi ne domin su aikata hakan. Guda daga cikin mutanen ya bayyana cewa an biya su da nufin kai wa ayarin hari kafin su isa fadar Sarkin Oba a jihar. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sandan jihar mai kula da shiyyoyi guda biyu, jihar Legas da jihar Ogun, Bode Alekele shi ne wanda ya gabatar da masu laifin. Adeleke ya ce wanda ake zargin sun tabbatar da cewa su 'yan ƙungiyar asiri ne, inda kuma suka sanar da sunan wanda ya ɗauki nauyin kaiwa tawagar ta Tinubun hari. Mataimakin Sufeton ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba jami'an nasu za su cafko wanda ya ɗauki nauyin kai harin. 'Yan ƙungiyar sun kai harin ne tun a ranar 20 ga watan Yuli a lokacin da ɗan takarar ya je jihar domin ganawa da jama'a. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da limaman mabiya addinin Kirista biyu a wata cocin Katolika da ke jihar Kaduna. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa 'yan bindigan sun yi garkuwa da limaman ne a jiya Juma'a a ofishin cocin da ke ƙaramar hukumar Jere ta jihar. Shugaban mabiya addinin Katolika a Kafanchan, Reverend Father Emmanuel Okolo, a wata sanarwa da ta fitar ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi garkuwa da limaman ne a yammacin jiya Juma'a a lokacin da suke tsaka da gudanar da kiwo. Sannan shugabar ta yi addu'ar don ganin mutanen sun kuɓuta daga hannun 'yan bindigan. Amma har kawo yanzu hukumomin tsaro a jihar ba su ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Ko a ƙasa da mako biyun da ya gabata sai da wasu 'yan bindiga suka sace wani limamin Kiristoci a cikin ƙaramar hukumar Kauru ta jihar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunan da ya sa da ku Ahmad Murtala Ibrahim ne, Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.